Wannan shine Jibrin Aliyu Nasidi, wanda ɗan tsohon sarkin fadan Keffi ne a jihar Nasarawa. Kuma yana da wani ƙorafi ne da ya shafi ƙanwarsu Basira, wacce yanzu haka ba a san inda take ba. Jibrin, yi mana bayani a taƙaice me ya faru ne?
Eh to, game da abin da ya faru, ƙanuwanmu ne tana gidan miji a Lafiya aka zo aka sace ta. Tun daga lokacin ba mu ƙara samun labarin gurin da take ba, sai Sarkin Keffi Alhaji Chindo Yamusa ya kira mahaifinmu ya ce mishi ya zo. Bayan mahaifinmu ya zo, sai ya nuna mana cewa lallai yarinyarmu da aka ɓata a Lafiya tana gidan shi. Saboda haka game da ƙorafi da wani yaro ya kawo mai suna Zaradin Maiwada Lurwanu Abdullahi, yaron wani Chief Justice of the Federation, Chief Justice ne na Court of Appeal wanda yake branch na Akure branch, Ondo State kenan. So daga gurin kuma shine aka samu saɓani, wato rigingimu daga gurin har ya kai ga shi mai martaba Sarkin Keffi Alhaji Dr. Shehu Yamusa ya sa aka kama 'yan uwana da kuma mu dai duka gaba ɗaya aka kai mu Lafiya. Bayan da aka kai mu Lafiya da wannan magana, sai gwamna da kuma jama'a suka sa baki, aka samu aka ba da belinmu, aka sake mu. Da wannan dama mai girma gwamnan jihar Nasarawa Alhaji Injiniya AA Sule ya ce ya kafa kwamiti na wanda za su yi bincike akan abin da ya faru da kuma me ya faru da kuma maganan yarinyan gaba ɗaya.
Jibrin, ai kafin nan bayanin da ya zo wajenmu shine yarinyar kun ɗaura mata aure da shi wannan yaro na farko Zaharaddin kafin ta yi auren da kuka ce an sace ta.
Eh, haka ne. Abin da ya faru da wannan auren, don wannan auren farkon ba aure ba, saboda shi yaron a ranar da za a ɗaura aure ya zo da certificate na aure na gwaji na cutan ƙanjamau, cewa shi ba shi da ciwon ƙanjamau. Sai a gurin auren muka ce to wannan takarda da ka kawo, saboda haka yarinyar mu ba yi mata gwaji ba. Saboda haka sai jama'a da suke gurin suka ce to a yi haƙuri a ɗaura aure, bayan aure sai a je a yi gwaji kafin yarinya ta tare. A gurin muka duba, aka duba yadda jama'a suka taru, sai aka ce to a ɗaura aure, bayan aure sai a je a yi gwaji. Bayan an ɗaura aure da 12 na rana sai aka ce to yaron ya tsaya, za a zo a yi gwaji. Tun da yaron ya tafi ba mu ƙara ganin shi ba har sai kusan ƙarfe 10 na dare da mahaifinmu ya kira mahaifin shi ya ce mishi in ba ya zo ba to maganan wannan aure babu aure, ya fasa. So daga gurin yaron nan ya zo, aka ɗiba jinin shi da na ƙanuwanmu a wannan lokacin, aka je aka gwada, aka samu wannan yaro da ciwon cutan ƙanjamau. Bayan an same shi da ciwon cutan ƙanjamau, sai daga gurin babanmu ya ce ya kira mahaifin shi, da mahaifin shi zai zo gurin mahaifinmu, sai ya zo da shi da Sanata Dr. Abdullahi Adamu, suka zo suka samu mahaifinmu akan cewa to ga abin da ke faruwa. Mahaifinmu ya faɗa musu, sai suka ce to yanzu abin da zai faru, a gobe washe garin auren kenan da ƙarfe 10 yaron da uwan shi da kuma yarinyar da uwanta za su zo a je a yi gwaji a guri guda uku, saboda a tabbatar da cewa eh lallai yaron nan ba shi da wannan ciwo, saboda certificate da yaron ya kawo shi kaɗai ya nuna cewa ba shi da ciwon, wanda kuma mu muka yi gwaji da yaron da yarinyar muka same shi da wannan ciwo. So da wannan dama aka amince da haka. Bayan washe gari kenan an watse da ƙarfe 10 na safe, muna jiran yaron ya zo da shi da shi angon kenan ya zo da mahaifiyan shi saboda a samu a je a yi wannan gwaji. Ba mu gan shi sun zo ba har kusan ƙarfe 4. Sai mahaifinmu ya kira mahaifin shi cewa shi wannan Maiwada kenan, Justice Maiwada Lurwanu Abdullahi, ya kira shi a waya kan cewa to maganan wannan gwaji da za a je a yi, saboda haka mun jira ku ba mu gan kun zo ba. Sai shi mahaifin wannan yaro ya ce to abin da zai faru, a yi haƙuri a bari sai washe gari. So washe gari kuma a ranar Monday kenan, Sai aka ce to an ije shi ranar Litinin ɗin za a sake yin wannan gwaji da aka ce za a yi da ƙarfe 10. So tun ranan kenan, washe gari Litini kenan, bayan an yi auren da kwana 2 kenan, ba mu ƙara ganin su ba. Sai muka samu mahaifinmu muka ce a maganan wayannan da suka ce za a zo a yi gwaji, sai ce mu ƙara yi musu haƙuri, mu ba su lokaci har zuwa Juma'a. Zuwa Juma'a ba mu gansu sun zo ba. Ranar Asabar sai ce to mu je gidansu mu same su, mu yi magana da su, mu ji me ake ciki game da maganan gwaji da za a yi. Daga gurin da muka samu mahaifin wannan yaro da shi da yaransa, sai ya ce mana su sun riga sun yanke hukunci cewa su auren ma sun fasa, don saboda gashi ana son a ci musu mutunci, ana son a tona musu asiri akan yaronsu yana da ciwo.
Yawwa, to a taƙaice bayan nan shi ne kuka aurar da ita ga wani mutum daga baya a Lafiya, ko akwai abin da ya biyo bayan wannan?
Eh, haka ɗin ne bayan wannan. So sai muka mayar musu da sadakinsu da kuma kayan aurensu, muka je muka kwashe kayan yarinya, sai aka ɗaura mata aure da wani sabon miji wanda aka yi mata aure a Lafiya.
Amma ai kun ce akwai lokacin da aka sace ta ma, ko a nan Abuja ne ko yaya aka yi, akwai lokacin da ta zo aka sace ta, har daga baya kuka je wajen 'yan sanda ta zama aka gano tana wajen shi tsohon mijin nata.
Eh to, haka ɗin ya faru don saboda akwai lokaci da aka neme ta aka rasa, muka kai ƙara gurin 'yan sanda, suka kira shi wancan tsohon mijin nata, sai yaron ya zo ya same su ya ce ba yarinyan a gurin shi. Sannan daga baya kuma aka zo washe gari 'yan sanda suka yi magana suka fitar da yarinya kafin tukuna, sannan aka yi mata aure da shi sabon mijin nata.
An yi zargin a wannan lokacin kamar ta samu an wato a taƙaice wata hulɗa ta shiga tsakaninta da shi wannan tsohon mijin nata lokacin da kuka yi zargin an sace ta ɗin.
To mu gaskiya ba mu da labarin wannan don ni ban san wannan ba. Saboda haka mu mun zo kurun aka kawo ta gida, kuma sannan ba ta da wani maganan ciki a gare ta gaba ɗaya wannan lokacin.
Kuma bata samu wannan ciwo da kuke zargi na mai karya garkuwar jiki ba.
A'a, babu. Don ni na ɗauke ta na kai ta gurin gwaji da wannan sabon miji, har mun tafi da shi gurin gwaji ya kai guda uku, muka tabbatar ba ta da wannan ciwon, shi ma yaron ba shi da wannan ciwon kafin aka yi musu aure tare da wannan shi sabon mijin.
Yawwa, to mu je ga batun lokacin da mai martaba Sarkin Keffi Dr. Shehu Chindo Yamusa ya gayyaci shi mahaifinku tsohon sarkin fadar Keffi, wanda a nan ne muka ji labarin ya ma shi baban naku ya rasa a sarautarsa saboda ruɗani da aka samu a fadan, ya aka ƙare ne?
Eh to, a ruɗanin da aka samu bayan shi ya kira mahaifinmu an zo fada an same shi, sai ya tambayi ya ce liman da na'ibi su yi addu'a game da abin da ya tara mu a nan. Bayan an yi addu'a kenan, sai shi sarki ya buɗe baki ya ce to babanmu ne ya tara mutane a nan su sani cewa mahaifinmu ya ɗaura ma yarinya aure akan aure. Sai ya ce ga ma mijin da yaron da aka ɗaura musu aure tare da yarinya, da kuma babanmu ya je ɗaura mata aure tare da wani, kuma mijin bai saki yarinyan ba. So da wannan ya tambayi mijin yarinyan, shi wancan tsohon mijin kenan, cewa ya saki matan shi, sai yaron ya ce a'a, bai saki matan shi ba. So daga gurin kenan mahaifinmu zai yi magana, sarki ya ce mishi ya yi shiru, kada ya yi wani magana da shi, kada ya tashi ya yi wasa da shi. Daga gurin kenan mahaifinmu zai yi magana, shine su fadawa suka shiga suka fara duke-duke a fada. Daga gurin kenan aka jima 'yan uwana ciwo har kusan mutane guda biyu, guda ɗaya aka kai shi asibiti. Daga wannan daman washe gari kuma da a sassafe shi sarkin ya sa su 'yan banga, 'yan vigilante kenan, suka je gidajen 'yan uwana suka kakkama su. Da wannan daman bayan an kakkama su aka kai su gurin SAS, daga gurin SAS kuma aka kai su area commander, daga gurin area commander kuma aka kai su Lafiya gurin state CID. Daga gurin kenan gwamna ya samu labarin ga abin da ya faru, shine gwamna ya ce to a ba da su beli. Bayan an ba da su beli, gwamna ya ce to shi ya ɗauki nauyin maganan, so ya kafa kwamiti, ya cire hannun shi mai martaba Sarkin Keffi akan wannan maganan.
Yawwa, ina ji, amma akwai zargin da ake muku da na yi bincike a fadar mai martaba Sarkin Keffi Duk da wannan magana dama an ce shi mai alfarma sarkin musulmi ma ya ba da umarni ya ce a bincika wannan lamarin. An ba da labarin akwai wani gilas na hoto da ya fashe wanda ɗaya daga cikinku ya ɗauka yake nema ya raunata shi mai martaba sarkin Keffi. Ya lamarin ya faru ne?
A to, wannan dai magana ni ban san haka ba, saboda fadawa ne suka shiga fadan, suka shiga doke-doke a gurin, mutane suka tarwatse, ba ni da masaniyan wannan.
Ya aka yi mahaifinku ya ajiye sarauta a ranar ko kwaɓe shi aka yi?
Eh to, a lokacin kwaɓe shi aka yi, don mahaifinmu ya ce shi sarautan ma baya yi, daga gurin sarki ya ce ya cire shi.
Har ma ya kai sai da aka harba bindiga a fada.
Eh.
In ba rikici aka yi mai tsanani ba, me zai jawo har a yi harbi a wajen?
Eh to, kamar yadda ka sani, in ana rigima mu ba mu san abin da ya faru ba, bayan fadawa sun shiga kuma aka zo aka yi, so ni a lokacin ba na nan ba, so aka yi halbi da bindiga.
A taƙaice yanzu maganar nan tana hannun mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule. Zuwa yanzu wani hali ake ciki?
A to, tun daga lokacin har zuwa yanzu da shi mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule, ya ce ya ƙarfi wannan magana, ya kafa kwamiti, ya kuma naɗa shi mai girma sarkin lafiya Alhaji Justice Abdullahi Bage akan ya jagoranci wannan kwamiti, da kuma mai martaba sarkin Doma, Andoma of Doma, su jagoranci wannan kwamiti.
To, wai ina yarinya take a halin yanzu da muke magana?
Eh to, mu a halin da muke ciki yanzu har zuwa rana ya yau shekara 1 kenan da wata 2 ba mu ƙara ganin ita waccan nan yarinya ba, tunda shi sarkin Keffi ya nuna mana cewa yarinya tana tare da shi kuma tana gidan shi. Sai dai mun zo mun samu labari cewa yarinyar tana nan a wani gida a Abuja wanda ba mu san ko ina ne gidan yake ba. Sannan kuma an samu labarin cewa shi gwamna mai girma AA Sule ya ji ya ga yarinyan a gidan, da kuma shi Sanata Abdullahi Adamu, da shi sarkin Keffi, da kuma shi uban yaron Justice Maiwada Lurwanu Abdullahi, da kuma wani da ake kiran shi Balafari, sun je sun ga yarinyan a gidan da aka ije ta har zuwa rana ta yau na. Amma labari ne muka samu tun daga lokacin har zuwa rana ta yau ɗin nan ba mu ƙara ganin yarinyan ba, kuma ba mu ƙara jin labarin ta ba.
Yanzu me kuke so a yi kan wannan lamari? Shin za ku yi haƙuri ne da yake shi wannan yaron da ya aure ta na farkon nan ya dage yana son mayar masa ita, za ku ba shi ita in an ganta?
A'a, ba za mu ba shi ba, saboda ai shi musulunci ya riga fayyace komai. Maganan mai lafiya da mai ciwo ba a haɗa su aure, kuma ba a ƙarya akan maganan aure. A lokacin da ya kawo wa'annan abubuwan duk sun kashe wannan maganan auren shi, kuma an ba su sadakinsu sun karfa. Saboda haka maganan aure babu.
Amma muna da labari shi ma mai martaba sarkin Keffi ɗin, Dr. Shehu Acindo Yamusa, ya kafa doka a nan Keffi cewa ba za a yi aure ba sai an kawo shaidar lafiyar mutum kafin a ɗaura auren ai. Don haka shi ma dama yana da wannan ka'idar a masarautarsa.
Eh, haka ne sosai, amma shi yasa abin yake ba mu mamaki. Tun da aka fara wannan maganan mu ba mu ji shi mai martaba sarkin Keffi Alhaji Dr. Shehu Idris Shehu Yamusa ya yi maganan cewa ya a kira yaron a je a yi mishi gwaji ba, ko kuma a kira a zo da yarinyan da yaron a je a yi musu gwaji ba. Dukansu wayannan mutanen ba wanda ya mana wannan maganan a yi maganan gwaji, sai ana maganan kurun akan wai mahaifinmu ya ɗaura aure akan aure. Kuma mu mun tabbata duk wannan maganan da ake cewa wai sarkin musulmai ya sa shi ya yi wannan bincike kuma ya gabatar da abu, ai sarkin musulmai bai sa shi cewa izan a yi bincike ne a tabbatar da abin da ya kamata. Kuma su ba su faɗa ma sarkin musulmai dalilin da ya sa aka kashe auren ba, saboda cewa ba auren saboda yaron an same shi da ciwo ne. Kuma mun tabbata da shi mai girma sarkin musulmai ya samu labari cewa lallai yaron yana da ciwon kanjamau kuma yarinyar lafiyan ta kalau, a matsayin shi na sarkin musulmai kuma musulunci ne ya fayyace haka, ba haɗa mai ciwo da kuma mai lafiya aure. Mun tabbata cewa ba zai goyi bayan wannan abun ba. So da wannan dama kuma shi a ko da su kwamiti suka kira mu, shi mai girma sarkin Doma da sarkin Wamba da muka je muka same su, sun yi magana da mahaifinmu da mu cewa shine Wannan maganan za su gayyato wannan yarinya da kuma wannan yaro su zo a yi musu gwaji na ciwon ƙanjamau. Tun daga lokacin har zuwa rana ya yau ba wanda ya ƙara kiran mu akan maganan wannan yarinya, ba wanda ya ƙara kiran mu akan maganan wannan yaro har zuwa rana ya yau. Sai dai mu ne da ubanmu muke ta faɗi tashi mu ga cewa yaya za a yi mu samu ƙanuwanmu, mu sa babanmu kuma ya samu 'yan shi. Yanzu haka mahaifinmu ba shi da lafiya game da maganan wannan. So shi yasa muke roƙo wannan abun mun iya ƙoƙarinmu yana son ya fi ƙarfinmu saboda jama'an da suke cikin wannan abun. Shi yasa muke roƙo ƙungiyoyi na addinai da suke ƙasan nan gaba ɗaya da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, dan Allah dan Annabi muna roƙonsu su taimaka mana su sa a yi dogon bincike a gano gun da yarinyar nan take da kuma su wane ne suka shirya wannan abun saboda a samu a san abin da za a yi a kai. Amma mu ba wani rigima muke nema da kowa ba, illa a dawo mana da ƙanuwanmu, a dawo mana da yarinyarmu, abin da muke nema kenan. Amma muna roƙo na ƙungiyoyi na addini da suke ƙasar nan duka, musulmai da kuma wanda ba musulmai ba, da kuma muna roƙon ƙungiyoyi na yaƙin Human Rights Commission wanda suke yaƙi da haƙƙin ɗan adam su shigo cikin wannan abun duk gunda suke a faɗin ƙasar nan kuma a faɗin duniya gaba ɗaya, su shigo cikin wannan maganan saboda su taimaka mana da wannan abun da yake faruwa saboda mu gano gunda ƙanuwanmu take. Amma abun da muke ƙara roƙo, muna ƙara neman roƙo a gurin shugaban ƙasa, shine kurin uban kowa a ƙasar nan, kuma shi yake da dama da zai sa shugaban 'yan sanda da kuma shugaban SSS da suke ƙasar nan su yi bincike a gano gunda yarinyar nan take da kuma me ya faru tare da ita, sannan a dawo mana da yarinyar mu. Muna roƙon Allah ya sa wa'annan roƙo da muke yi da dukkan wayansu ƙungiyoyi da kuma shi shugaban ƙasa, in sun ji wannan abun su taimaka mana, su zo da ƙarfin gwiwa da kuma gaggawa saboda su cece mu daga cikin wannan hali da muke ciki da kuma mahaifinmu yake ciki game da wannan abun da aka yi ma ƙanuwanmu.
Gashi na wannan sanadiyar yarinyar nan Basira, mahaifinku ya rasa rawaninsa. Wannan sarauta kusan ta sarkin fada ai babbar sarauta ce a kowace masarauta ma.
Haka ne sosai, saboda mahaifinmu shi kanshi gadan wannan sarautan ya yi a gurin mahaifin shi har zuwa wannan lokacin da Allah ya aiko da wannan abu. Amma mu ba mu ɗauke shi akan komai ba, mun ɗauke shi akan ƙaddara ne. Haka in muddin Allah ya kawo lokacin da abu zai ƙare a kanka ko kuma a kanku, haka zai kawo irin wannan lokacin. Mun ɗauke shi akan ƙa'ida, akan kuma babanmu ya faɗa mana cewa mu yi haƙuri da duk wani abun da yake faruwa, cewa ƙaddara ne, kuma dukkan musulmi bai guji ba shi da wani abun da zai iya yi da in muddin Allah ya jarabce shi da irin wannan yanayi da ya samu kanshi a ciki.
A ƙarshe an ce shi mahaifinku yana da tsatsauran ra'ayi, kusan ya taɓa sa aka yi rikici a kotu ma da wani rikici da ya shafi ƙungiyar direbobi wato ta NURTW. Wato mutum ne wanda in an sa shi a abu sai an samu abubuwa na ruɗani. Me za ku ce kan wannan?
To wannan dai zargi ne kurin mutane suke yi, saboda ka san shi ƙasan nan gaba ɗaya a duk lokacin da mutum ya tsaya akan gaskiya tsakanin shi ga Allah, kuma ya tsaya akan cewa shi ba wani tankwasa shi ko kuma ba zai yi wani abu na rashin gaskiya ba, dole ne kaga ana mishi zargi da kuma bita da ƙulle na sha'anin harkoki na yau da kullum. Amma duk faɗin ƙasar nan wanda ya san mahaifinmu zai faɗa mana shi ya sa shi mahaifinmu ya yi zama da baban shi wannan sarki tsawon shekaru har ya gama, har ya kai ga wannan lokaci shi wannan yaro ya gaji mahaifin shi akan wannan masarauta, kuma ba taɓa samun babanmu da wannan.
Jibrin, Jibrin, ba a cewa mai martaba yaro ai har shi mai martaba na yanzu zaka ce.
Eh, shi har shi mai martaba na yanzu. Saboda haka tun daga mahaifin shi har zuwa yanzu shi wannan mai martaba na yanzu har ya gaji wannan kujeran mahaifin shi.
Jibrin Aliyu Nasidi wanda ya kawo wannan ƙorafi kenan. Kuma muna fata Jibrin, duk lokacin da muka neme ka don wani ƙarin bayani za mu same ka don ka yi bayani ɗin.
Insha Allah.
To Allah ya sa a dace.
Amin, amin.